Lallai gaskiyar Hausawa da suke cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura. Wannan dai wani bidiyo ne da muka ɗauko muku daga gidan ajiye namun daji na jihar Kano a Najeriya, inda wani bawan Allah yake iya yin 'yan dabaru wajen bawa zaki abinci, da kuma yadda yake share gidan zakin idan ya yi datti. Bari dai ku ga wannan ikon Allah.
Kin ga yadda abin yake. Yanzu haka wannan ƙofar da aka samu aka buɗe, ta nan zai fita. Ko kuma idan muka samu ya fita, idan wannan ƙofa ce ta shiga, kin gane? Sai ka samu kullun ka, sai ka buɗe nan. Idan ka buɗe wannan ƙofa, bacin ya fita kenan. Kin gane? Bacin ya fita, sai ka saki nan. Kin gane? Bacin ya fita waje, sai ka samu sai ka saki nan. Kin ga kin raba shi da nan ɗakin kenan. Ya fita can kuma kin killace nan gurin, wannan ƙofar kenan. Kin nan ƙofar ki gani. Kin ganta? To, kin rufe. Ina nufin in yana waje kenan. Shine daga baya sai ki zo ki buɗe nan gurin. Sai ki buɗe nan gurin. Idan kika buɗe, sai ki buɗe nan gurin gaba ɗaya. Sai shiga nan gurin. In wani wanke mai zaki, sai ki wanke mai. In ruwa ki canza dama ga gurin ruwan mu can, kin ga yadda yake can a tsari. Kin ga gurin can. To sai ka wanke mai ruwan. Akwai gurin da muke saka ruwan sai ya fita. In ya so in ya fita sai ka wanke mai nan gurin gaba ɗaya. Idan ka tashi sai ka ƙara fitowa ta nan ɗin, sai ka rufe wannan, sai ka sa kwaɗo. Idan ka sa kwaɗo, in kuma so kake yi ko zuwa jimawa ne kana so ya dawo, sai ka buɗe mai nan. Kin gane? Ko da yana wajen kenan nake nufi.
Na gane.
Shi kuma daga baya zai dawo nan gida. To kin ga yadda abin yake. To kamar yanzu haka za ka bar nan gurin gaba ɗaya a buɗe. In kuma muna so mu shiga cikin nan ne, kamar in ya shiga da ita da ƙashi cikin nan, to idan muna so mu shiga nan ɗin sai mu yi haka. Kun ga mun haka, mun rufe shi a nan kenan. Idan muna so mu shiga nan cikin farfajiyarsa kenan, filin wurin, sai mu sa kwaɗo kamar da ke gani haka. Sai mu sa kwaɗon mu, sai mu buɗe nan. Kin gani da farfajiyar. Bari an buɗe miki gani.
Gaskiya ai ta yi ƙoƙari a yi haba.
Idan har yana nan gurin, to za ka iya shiga nan gurin.
Free, ba wani abu.
Free, ba ka da matsala da shi. Kin gani? Za ka iya shigowa nan, in wasu ƙasusuwa ne haka ya zubar,
Ka gyara.
Ko ƙashi ya zubar ko wani abu muna so ko sharar gurin za mu yi mai, to sai mu sa, sai mu zo mu mai abin da za mu yi mai a cikin nan gurin. Alhalin yana can kenan, ba shi da damar da zai shigo nan gurin. Sai dai in har mun gama da nan gurin gaba ɗaya, in mun gama da nan ɗin gaba ɗaya, to shine sai mu fita. Kun gane? Sai mu fito ta nan ɗin. To kin ga in wani abu ne namu na datti ko wani abu na can, mun gama da shi kenan. Shi yana killace a nan, ba dan ya zo gurin mu. Muka rufe nan gurin kuma, to shine nake gaya miki, shine zaka iya buɗe shi in kana so ya fita sai ya fita daga nan ɗin. Shine abin da ke.
Shin za ku iya yin irin wannan aiki na ciyar da zaki a matsayin aikinku na yau da kullum? To idan za ku iya, za mu iya taya ku da addu'ar Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya raba ku lafiya. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Tashar Kundin Shahara.